الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala ya sake dawa da mu a wannan masallaci na gidan zaki da ke wannan gari na Amarawa a ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela, jihar mu ta Sokoto, a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna yammacin Laraba 17 ko ga watan Ramadan, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan Maris, miladiya ta Nabi Isa dan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2024. Yau in ce yammacin Laraba, ba dare ne ambata ba, yammaci. A har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratu Ali Imran. A mun kwana da tafsirin mu a jiya a aya ta 36. Yau za mu tashi aya ta 37, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah madaukakin sarki yana cewa alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, lalle waɗannan da suke rowa kuma suna umurtan mutanen da suke tare da su da yin rowa, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suna ɓoye abin da Ubangiji ya ba su na falalarsa, wa atadna lil kafirina azaban muhina, mun yi tanadin azaba ta wulakanci ga kafurai, Allah ya kare mu. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake cewa wannan aya ta sauka dangane da wasu taro na Yahudawa. Daga cikinsu akwai Radim ibn Zaid da kuma Huyayy ibn Akhtab da kuma Rifa'at ibn Zaid ibn Tabut da Usama ibn Habib da Nafi ibn Abi Nafi da kuma Bahari ibn Amr. Su waɗannan taro na Yahudu manya ne masu ji da kansu, waɗanda suna ganin magana su karɓaɓɓa ce a cikin jama'ar su da ma jama'ar da suke rayuwa tare da su a Madina, jama'a Ansar kenan. Da haka kanu ya tuna rijalan min al-ansar, suna zoma wasu mazaje daga cikin sahabban manzon Allah 'yan Madina da ake kira Ansar, wa yukhalitunahum, suna cakudayya da su, wato abubuwan su tare suke yi.
Kuma wannan suna yi domin su iya musu wani mummunan sako. Duk lokacin da ka ga Bayahude yana shiga cikin musulmi, to akwai wata mummunan ɗabi'a da yake son ya aiwatar. Fa yaquluna, sai suna ce musu, la tunfiqu amwalakum, mu ba muna ganin kuna ta kashe kuɗinku tun bayyana sabon addinin nan da kun ka runguma, to ku daina kashe kuɗinku. Inna nakhsha alaikum alfaqar, mu fa muna ji muku tsoron talauci. In dai kun ka ci gaba da kashe kuɗinku bisa wannan hanya, za ku iya talauci. Wala tadaruna ma yakun, kun ba ku san yadda nan gaba lamarin zai kasance ba. Yana yiwa a samu matsala ta rayuwa, kuma addinin nan da kun ka runguma bai da tabbas. Don haka kuna ya kashe kuɗinku, addinin ne zamanto ƙarya ne. Shine ma'anar wa ma tadaruna ma yakunu. To bayan sun faɗa ma ansar wannan magana, sai Allah ya saukar da ayin nan yana cewa allazina yabkhaluna, waɗanda suke ruwa, su ba su ɗaukar abinsu su bayar, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma sun ɗauki nauyin kiran mutane zuwa ga yin ruwa, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, abin da Ubangiji ya ɗauka ya ba su na falala, kama tun daga dukiya, ilimi, kyakkyawar ɗabi'a, suna ɓoyewa, ba su ba waɗanda ya kamata su ba, ba su ba waɗanda ya cancanta su ba. Sai Allah ya ce wa atadna lil kafirina azaban muhina, mun yi tanadin azabar wulaƙanci ga kafirai. Ayar tana gargaɗin maruwata na Yahudu da ma na wannan al'umma. Haka ya kamata mu ɗanya da zango, mu ji abin da Allah ya ƙara cewa da manzansa da magabata dangane da wannan mummunan ɗabi'a. Allazina yabkhalun, waɗanda suke ruwa. Akan ce ruwa, kuma nan namu yanki mukan ce rewa, mai mara'un kasra. Ina ganin Hausar nan daga Nijar ta zo muna, haka zaka ji muna cewa rewa. Amma idan ka bar namu yankin tun daga Sokoto zuwa gaba, ruwa suke cewa. To wannan ɗabi'a ta ruwa menene ita? Sai mala ya ce in an ce al-bukhlu kanzul mali wa jam'uhu, a tara dukiya wuri ɗaya a taskace ta, a aje cikin adaka ko akwatin nan, wato ainihin da ake ajiya a ciki a wancan lokaci kenan. Yanzu kuma sai a saka a asusun ajiya mai suna akawu. Wa jam'uhu wa adamu infaqi, a tattara shi wuri ɗaya kuma ba a ɗiba a ciyar ga ɓangarorin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ciyar. Ba a ba talakawa, ba a ba miskinai, ba a ba marayu, ba a gina makarantun ne da masallacin ne, ballantana a saman ma al'umma kayan more rayuwa. Don haka ba su ciyarwa cikin abin da ya kamata a ciyar. Me yasa ba su ciyarwa? Sai mala ya ce bi hujjatil khawfi min adiyatil mustaqbal, saboda suna ganin in sun ɗibi dukiyarsu sun ciyar, musibin da za su iya zuwa a nan gaba za su iya gamawa da su, saboda duk lokacin da matsala ta faru za ta ƙare kan talaka. Don haka su ma idan suna ciyarwa za su koma talakawan da in matsala ta samu za ta iya shafar su. Sai malin ya ce wal bukhlu khaslatun dhamimatun makruhatun, ruwa wata ɗabi'a ce abin zargi kuma abin kyama. Al'umma ba su san ruwa. Duk wanda an ka jarabta da wannan ɗabi'a ta ruwa a lokacin da yana da abin hannu ne, to za ka ga mutanensa suna kyamarsa. Tabbas mutanen shi ba su so ne. Mai waƙa yake cewa man kana za fadlin fayabkhal bi fadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yudhammu. Duk wanda Ubangiji ya yi falala amma yana ma danginsa ruwa, zaka ga an ƙyale shi kuma an wadatu da shi. Ita wannan ɗabi'a ta ruwa tamna'ul farda min al-badl wal ata, ita take hana mutum ya ɗauka ya bayar.
Sai malai ce wal bukhlu yu'addu min aswa'i sifati allati yakrahuha an-nasu. Cikin miyagun ɗabi'o'i waɗanda mutane ba su so akwai ruwa, alal akhas al-arab, ballantana Larabawa. Larabawa suna kyamar ruwa, ba Larabawa ba, har da Hausawa da Iyamurai da Yarbawa da Tibi da Idoma, babu kabilar da take son ruwa. Sai mala ya ce fahiya bi nazrihim min as-sifatil qabiha. A duniyar Larabawa ruwa tana daga cikin miyagun ɗabi'o'i wanda duk an ka siffanta shi da wannan ɗabi'ar to ba su yi da shi. Allati tuqallilu min al-muru'ati, tana daga cikin miyagun ɗabi'o'in da suke kai da girma da mutunci da kima. Don haka Larabawa ba su san ruwa, nice ba Larabawa ɗai ba, ba ƙabilar da take son ruwa. Don haka ruwa ɗabi'a ce abin zargi. Allah Maɗaukakin sarki ya zargi ruwa ba wai a cikin wannan aya kaɗai ba, hatta da wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kuma ya ƙyace ma waɗanda an marowata ƙyacewa mai tsanani, kuma ya yi musu alƙawalin mummunan azaba wadda za su iya samunta tun nan duniya da kuma gobe lahira. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Waɗanda suke ruwa da abin da Ubangiji ya ba su na falala, dukiya ce ko ilimi, kada su yi tsammanin huwa khairan lahum, wannan ruwar da suke yi da abin da Allah ya ba su wai alkhairi ce gare su. Bal bari wannan magana, wa sharrun lahum, wannan ruwar za ta zamo sharri gare su. Allah ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, a ranar tashi alkiyama abin nan da sun kai ruwa da shi za a sa shi ya zamanto abin da za a ɗaure wuyansu a yi musu azaba tun a farfajiyar alkiyama. Kuma in ma ka yi ruwar dukiyar za ka mutu ka barta, wanda ya gada shi ma ya mutu ya barta, ɗungurungun za a barta, Allah ya gadi ta. Shine ma'anar walillahi mirathus samawati wal ard, Allah shine mai gadon sammai da ƙasa. Allahu bima ta'maluna khabir, duk abin da kuke aikatawa Allah zai ba ku labari dangane da shi. A wata aya Ubangiji ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, wanda Ubangiji yabba sai ya ɗauka ya bayar, shi ma ya ba mabukata, ya kashe dukiyarsa a ɓangarorin da ya kamata, to ya kiyaye rowar kansa. Sai Allah ya ce to masu kiyaye rowar kansu waɗanda ake ba su ɗauka su bayar, humul muflihuna, su ne masu babban rabo. A Tabari da ya zo fassarar wannan aya sai ce wa man waqahu Allahu shuha nafsihi, wanda Allah ya kiyaye shi daga ruwar kansa, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Yace al mukhalladuna fil janna, waɗanda ake dawwamawa a cikin aljanna. Ma'ana dukkan mutumin da Allah ya ɗauka ya ba, kuma ya zamo shi ko yana ɗauka ya bayar ga waɗanda ya kamata ya ba, waɗanda sun ka cancanta a ɗauka a miƙa musu, yana miƙa musu, lalle zai samu shiga aljanna. A wata aya Ubangiji ya ce wa uhdiratil anfusush shuh, ka'ida an halicci rayuka akan ruwa. Asadi yake cewa wa uhdiratil anfusush shuh, ay jubilatin nufusu ala shuh, rayuka ba su son su ɗauka su bayar. Rayuwar wanda yake da yana da kullum abin da take so ya kama ya aje, sai in ya yaki wannan rayuwar. Shine ma'anar wa uhdiratil anfusush shuh, shine wa huwa adamin raghaba, wa huwa adamur raghabati fi badli ma alal insan. Mutum yana da amma sai ya ji baya jin kwaɗayin ya ɗauka ya bayar. Kullum ya samu ya fi son ya taskace. Duk lokacin da ya ga wanda ya kamata ya ba, sai ya ji baya jin daɗi a rayuwarsa. Wannan wata ɗabi'a ce mummuna da an halicci ɗan adam a kai, sai dai ya tashi tsaye wajen yakarta. Ya fi son ya ciyar a inda ba wannan ba. Za ka rayukanmu an halicce su akan wato ainihin ƙin ɗiba a ciyar. To yanzu tunda an sanar da mu haƙiƙanin halittarmu, haƙiƙanin rayukanmu ba su son a ɗauka a bayar, me ya kamata?
Mu yi din domin magance wannan mummunan ɗabi'a. Sai malai ce fayan bagi lakum, ya kamata gare ku ku yi iya ƙoƙarin ku ala qal'i hadhal khalqi dani, akan wato cire makawunan ku wannan mummunan ɗabi'a, ku gusar da wannan mummunan ɗabi'a daga rayukanku. Wa tastabdilu bihi diddahu, ku kawo kishiyar wannan mummunan ɗabi'a, wa huwa samaha, shine rangwame. Me yayi rangwame? Huwa badlul haqqi alladhi alayka, duk abin da wato ya kamata ka ɗauka ka bayar, kana ɗaukawa kana bayar. Wal iktina'u bi ba'd al haqqi alladhi laka, duk abin da yake naka ne kuma kana wadatuwa da shi, ba ka sa ranka zuwa ga abin wani. Kuma in wani yana da haƙƙi kanka wanda kuka yarjejeniya tsakaninku, ko kuma wanda Allah ya faɗa ma cewa wani yana da haƙƙi kanka, ɗauka ka bashi, kana bashi. Wannan shine maganin wannan mummunan ɗabi'a da an ka halicci rayukan mu akai. Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqu zulma, ku ji tsoron yin zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, zalunci zai zama duhu a ranar tashin alkiyama. Wattaqu shuha, ku ji tsoron rowa irin ta makwado, fa inna shuha, lalle ita rowa, a halaka man kana qablakum, ita ta zamo sanadiyar halaka waɗanda sun ke gabanin. Hamalahum ala an safaku dima'ihim, wannan rowa ita ta ɗauke su, hamalahum ala an safaku dima'ahum, har suka riƙa zubar da jinan nan su, wasalu maharimahum, duk abin da yake haramun kuma sun ka halakar da shi, wato sun ka halartar da shi. Ma'ana ko dai an samu matsala tsakanin talakawa da masu kuɗi har ya kai wato an ɗauko makamai an yi faɗa da juna, ko kuma a'a rowar tassa arzikin ya ƙare, su ma suka samu matsala a rayukansu. A rawaito cewa la yadkhulul jannatu khibbun wala bakhilun wala mannan wala sayyi'ul malaka, marwaci baya shiga aljanna da abokan tarayyar su, gashi na ambata. Zaid ibn Arqam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a Allah ya kare shi daga ruwa. Yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al'ajazi wal kasli wal jubni wal bukhli, har zuwa ƙarshen addu'a. Duk abin da kaga manzon Allah ya buɗe baki ya ce Allah kare ni daga gare shi, wannan ɗabi'ar mummunan ɗabi'a ce. To Annabi yana cewa ya Allah kare ni daga ragganci, ya Allah kare ni daga kasala. Akwai bambanci tsakanin su ko? In an ce ragganci ba za ka iya ba, ka gwada ka kasa. Ita ko kasala za ka iya yi din amma baka yi ba. To dukan biyun Annabi yana roƙon Allah ya kare shi daga gare su. Muhallu shahid, sai Annabi ya ce wal jubni, ka kare ni daga fargaba, wal bukhli, kuma ka kare ni daga ainihin wato ruwa. Ibn al-Qayyim da ya zo yana ta'aliki ga wannan hadisi sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace fargaba kuma ya ambaci ruwa, ya hada su wuri ɗaya, kamar yadda ya tara ragganci da kasala wuri ɗaya. Sai ce fa innal ihsana al mutawaqqa min al abdi imma bi malihi wa imma bi badani. Taimako da kyautatawa da ake tunanin mutum yayi, in mai kuɗi ne ana tunanin ya sa dukiyarsa ya taimaka, in kuma mai ƙarfi ne ana tunanin ya sa gangan jikin shi ya taimaka. To fal bakhilu mani'un li naf'i malihi, shi wanda an marowaci zaka ga yana hana amfanin dukiyarsa. Al'umma suna son su yi amfani da dukiyarsu amma kuma ya hana musu. Wal jamal, shi ko wanda an marowaci, mani'un li naf'i badnihi, shi wanda a ce mai sunan shi mai horgaba, ya hana amfanar da gangan jikin shi ga al'umma. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara waɗannan miyagun ɗabi'o'i guda biyu kuma ya nemi Allah kariya da gare su. Allah, mu ma muna roƙonka ka kare mu da gare su. Anas dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a majalisar Bani Salama. Annabi ya zo majalisar kabilar da ake kira Bani Salama, sai ya tsaya. Faƙala, sai Annabi ya ce ya Bani Salama, man sayyidukum? Banu Salama, waye shugabanku? Qalu Jaddu ibn Qais. Sai suka ce Jaddu dan Qais shine shugabanmu. Sai suka ce illa anna nubkhiluhu, sai dai mu muna ganin marowaci ne, bai ɗauka ya bayar. Gashi shugaban kabilar su Kuma gashi sun yi ittifaki akan cewa marowaci ne. Faqala, nan take sai manzo Allah ya ce, inna sayyida la yakunu bakhilan, lalle shugaba bai kamata ya zamo marowaci ba. Idan shugaba ya zamo marowaci, shugabanci zai lalace. Wa ayyu da'in adawa min al-bukhli, sai manzo Allah ya ce cikin dukkan curutocin da ake fama da su babu cutar da ta kai ruwa. Ma'ana ruwa ta fi kowace cuta mai wato me ake kiran shi ta'addi ga mutum mai da yake marwaci. Ayyu aibin aqbahu minhu misali zaka sai manzo Allah ce bal sayyidukum al-ja'd al-abyad, nan take an canza muku shugaba daga wancan marwaci, an sa muku shugaban da yake mai kyauta, shine al-ja'd al-abyad Amr ibn al-Jamuh, shine shugaban wanda an ce duk walimar da manzon Allah ya shi wannan Amru shi yake mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walima. Da haka sai aka sa shi a matsayin wato ainihin shugaba. Almanawi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ayyu da'in adawa min al-bukhli, wani cuta ce ta kai wato ta'addanci ga mutum irin rowa? Abinda yake nuni ayyu aibin aqbahu min, cikin dukkan aibobi ba aibin da ya rowa. Yace li anna man taraka al-infaqa khawfa al-imlaqi, domin dukkan mutumin da ya bar ciyar da dukiyarsa ga bayan Allah, miskinai, talakawa, marayu, ya bar ciyar da dukiyarsa wajen ci gaban addini saboda yana jin tsoron talauci, lam yusaddiq ash-shari', bai gasgata manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda manzon Allah yayi magana ya ce ba wani yini, ba wata safiya face sai Allah ya wakilta mala'iku guda biyu. Ɗayan mala'ikan abin da yake cewa, ya Allah, dukkan mai ciyar da dukiyarsa ka mayan masa da abin da ya ciyar tun a nan duniya, gobe lahira kuma ka ba shi lada gwaggwaɓa. Ya Allah, dukkan ɗayan mala'ikin yana cewa, ya Allah, dukkan mai riƙewa, Allah ka kawo mai talaha a cikin dukiyarsa. To kaga dukkan wanda yake riƙe dukiyarsa kuma yana ikirarin ya yarda da manzon Allah, to kamar bai gaskata manzon Allah ba daidai wannan gaba. Don haka ita rowa ciwo ne mai raɗaɗi ga wanda yake marowaci tun a wannan rayuwa ta duniya da kuma gobe lahira. Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa aljannatu jannatul bakhili jalbabun maskana wa rubbama dakhala as-sakhiyu bi sakhaihi. Yake cewa afwan, al-bukhlu, ita ruwa, jalbabul maskana, wata riga ce da mutum yake sawa kuma ya zauna da ita. Yace wa rubbama dakhala as-sakhiyu bi sakhaihi al-janna, sau da dama wanda Allah ya kore ma yana ɗauka yana ciyarwa zai iya shiga aljanna da wannan kyautar tashi. Haka kuma yake cewa an yurar rajula ma yunfiquhu talafan wa ma yumsikuhu sharafan. Yace yana daga cikin rowa mutum ya kalli duk abin da yake ciyarwa a matsayin wato ya tallafa dukiyarsa ga banza, abin da yake rikewa kuma yana ganin daraja ce da ɗaukaka. Ma'ana dukkan mutumin da yake ɗaukar dukiyarsa ya bayar, sawa'un ‘yan uwa yake taimakawa da sauran dangi, yana ganin wannan a matsayin almubazzaranci, yana ganin shi a matsayin hasara. Abin da yake riƙewa kuma yana ganin shi ne ɗaukaka da dubara, wannan mutum marowaci ne. Bashar ɗan Haris yake cewa albakhilu la ghibata lahu, shi marowaci ba a gigararsa. Me yake nufi da wannan magana? Wai idan an samu wani yana da arziki amma kuma ya riƙe abi ne, marowaci ne, bai bayarwa, to don kun zauna kuna tattaunawa wani marowaci ne, ba gigar kuke yi ba. Shine ma'anar maganarsa, ya ce albakhilu la ghibata lahu. Yace yayi annabi yana ce ma wani innaka idhan la bakhil, kai kenan marowaci ne. Dan haka sai yo wannan ya samu wannan fa'ida a ƙarƙashin wannan hadisi. Haka Bashar ibn Harith yake ba da shawara, ya ce la tatazawwaj al-bakhila wa la tu'amiluhu, kar ku ba maruwaci aure, sannan kuma kar ku yi mu'amala da shi, saboda babu alkhairi tare da shi. Yace ma aqbal qari wa an yakuna bakhilan, me yayi munin mutumin da yake karatun Alqur'ani da hadisi Ya zamo marowaci. Akwai tunka da walwala, domin duk lokacin da kake karanta Alkur'ani, da wahala ka karanta wani adadi na ayoyi baka ji ayar da tace ka yi infaki ba, ka ciyar da dukiya. Amma ga ka mai karatu, kuma kana da ɗan abin hannunka, amma kuma ga ka marowaci, lalle kana tattare da mummunan ɗabi'a. Haka an yabi wata mace gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce sawwama qawwama, wance akwai yawan azumi, akwai yawan qiyamul laili. Sai suka ce illa anna fiha bukhla, sai dai marwaciya ce. Qala, sai manzon Allah ya ce fa ma khairuha idan, to wani alheri take da shi kenan? Bi ma'ana yawan azuminta da yawan qiyamul lailinta duk ba a duba su a lokacin da take marwaciya, saboda waccan ibada da take yi kanta kawai take amfani. Amma abin da Allah ya bata na dukiya, to so aka yi ta yi ibada da za ta ƙetare ta, ta kai zuwa ga wani. Kuna fahimta ai? Ma'ana mutumin da ya tashi yana ƙiyamun laili, yana azumin Litinin da Alhamis da sauran azumin nafila, da Allah za mu ji a jikin mu wani yana azumi, wani yana ibada? Ba mu ji. Wannan shi wannan ibada gare shi kawai za ta tsaya ta. Amma mutumin da ya ɗauko dukiyarsa yana raba ma talakawa da miskinai, yana ibada ko bai ibada? Yana yi. Talakawa ba san da miskinai ba san yana ibada ba? Sun sani. Haka wannan addu'a mai ta'addi ga wanda yake da abin hannu ne ta yi samar da gwaggwaɓar lada bisa ga wannan ibada. Haka wani daga cikin magabata yana cewa mun zauna tare da Imamu Ahmad da Yahya ibn Ma'in da wasu mutane masu yawa, muna ta tattaunawa. Duk waɗannan malaman manya-manya irin su Imamu Ahmad suna ganin babu wani mutumin kirki a tarihin duniya da an kasan shi marowaci. Mana sun ɗauko bitan mutanen kirki, sai suka ga duk wani mutumin kirki yana da kyauta, yana sadaka, yana da taimako. Ashe rowa ba siffar mutanen kirki ba ce, sifa ce ta mutanen banza, sifa ce wadda aka samu daga Yahudawa. Gashi muna fassarawa. Ashabi yake cewa la adari ayyuhuma ab'adu ghawran fi nari jahannam, al-bukhlu aw al-kadhib. Yace ni har yanzu na kasa gano wace mummunan ɗabi'a ce take kai mutum cikin zurhin wutar jahannama, rowa ko ƙarya. Ma'ana da marowaci da maƙaryaci duk 'yan wutar jahannama ne, ban san wanda zai riga zuwa ƙarshen ta ba. Allah ka raba mu da rowa, Allah ka raba mu da ƙarya. Ibn Mu'taz yake cewa abkhalun nasi bi malihi ajwaduhum bi ardihi, ajwaduhum bi ardi. Wanda yafi kowa rowa da dukiyarsa yafi kowa kyautar mutuncinsa. Gane wannan takaitaccen magana mai ma'ana? Abin da yake nuhi, duk wanda Allah ya ba abin hannu ne ya zamo marowaci, shi ko za a yi ta gigararsa, za a yi ta cin mutuncinsa. Haka ne ko ba haka ba? Yana wucewa za ka ga an ɗauko labarin shi, ina ya wuce, ai tai ai tai, in ya ƙara bacan kuma ai tai, in ya ƙara, duk inda ya wuce sai an yi gigararsa, saboda ya riƙe dukiyarsa sai ya kyauta da mutuncinsa. To kuma dukkan wanda an ka buɗe ma mutuncinsa ana cinsa, to an gama da shi. Yahya ibn Mu'adh yake cewa ma fil qalbi lil ashiya'i illa hubbun walau kanu fujjarun, walil bukhala'i illa bughdun walau kanu abrar. Yahya ibn Ma'in yake cewa babu abin da a cikin zukatan mutane ga wanda yake kyauta sai soyayya. Ma'ana dukkan mutumin da yana kyauta, yana da abin hannu ne, yana ɗauka yana bayarwa, to duk kowa so ne yake yin shi. Yace ko da ko wannan mutum ya kasance lalatacce, zaka ga mutane suna son sa. Lalacin ma sai kaga ana ta ruhe shi. In wani ya ɗantar da magar wani wani ne yayi kaza, a ce kai kaddarori na, ko ba haka ba? Kaddarori na, wallahi zaka ga ana ta ruhe shi. Wani malami yake cewa ko ɓarawo in yayi sata yana ɗauka yana kyauta yana sadaka, kafin a kama shi sai an daɗe. Kaga wannan magana ta yi kama da magana Yahya ibn Mu'adh. Yace dukkan mai ɗauka yana kyauta, to Allah zai cika zukatan mutane da su ne, za a yi ta su ne, ko da ko mutunan banza ne.
Walil bukhala'i, su ko maruwata ba su da komi a cikin zukatan mutane sai ƙiyayya. Ma'ana mutane ƙiyayya da su suka yi, walau kanu abrar, ko da mutanen kirki ne. Mutunan kirki ne, bai taba ku ba kuma bai taba Allah, amma dai marowaci ne, to zaka ga mutanen, wato mutane suna kyamarsa, ba su yaba masa. Saboda mi? Saboda rowarsa. Haka wajibi ne mu yi kwaɗayi, dukkan kwaɗayi, wajen nisantar wannan mummunan ɗabi'a wadda take zama dalili na zargi. Domin dukkan mutumin da Ubangiji ya azarta, ya riƙe wannan arzikin, bai ciyar da shi inda ya dace, kuma waɗanda ya dace su a ciyar da su suna kallo ne, shi kaɗai yake ciyar da kansa, bukatun kansa kawai yake biya, sauran al'umma suna cikin halin ni'yasu, bai damu da su ba, lalle kullum yana haihuwan makansa ƙiyayya. Wanda ƙa'ida ta hankali, abin da ya kamata kullum ka ƙara ma kanka masoya, kullum ka rage ma kanka maƙiya. Saboda idan masoyanka suka yi yawa, farin cikinka zai ƙaru. Idan farin cikinka ya ƙaru, kuma zai yi tasiri ga lahiyar jikinka. Saboda kwanciyar hankali yana cikin dalilan da suke samar da lahiya. Idan kuma maƙiyanka sun kai yawa, baƙin cikinka da damuwarka za ta ƙaru. Damuwa da baƙin ciki suna cikin abin da suke sabbaba rashin lahiya ga ɗan adam, musamman na hawan jini. Ibn al-Qayyim yake cewa, mun karanta maganar fargaba da tsoro, abin nan, fargaba da rowa abokan juna ne. Idan mutum ya rasa amfanar da mutane da gangan jiki ne, to sunansa mai fargaba. Idan kuma ya rasa amfanar da mutane da dukiyarsa, to sunansa marowaci. Haka ya ƴan uwa, mu iya ƙoƙarinmu wajen ainihin wato a gusar da nisantar wannan mummunan ɗabi'a ta ruwa, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya zarge ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yayi, ga kuma magabata suna ta yi. Su waɗannan Allah ya ce suna ruwa, wa ya'muruna nasa bil bukhl, kuma suna umurtan mutane da yin ruwa. Ma'ana su sun tara ɗabi'o'i guda biyu waɗanda suke abin zargi. Kowace daga cikin waɗannan ɗabi'o'i guda biyu ta ishi mutum sharri, ta ishi mutum zuwan shi ta jahannama. Amma kuma sai suka tara biyu. Ba wai Yahudawa da muka ce wannan aya ta sauka sanadiyar su ba, hatta daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana samun irin waɗanda su marowatan ne, kuma suna kwaɗaitar da abokan hulɗar su, suna kiran abokan hulɗar su su zamanto marowata. Wani bawan Allah, Allah ya hore mai kuma yana ɗauka yana bayarwa. Wata rana sai mai gida ne ya kawo mai ziyara, sai ya ga yadda yake taimaka ma talakawa da miskinai. Sai mai gidan ya taimai faɗa, ce kai, in dai za ka yi haka, ina tabbata maka za ka samu matsala a rayuwarka. Kai da ya kamata ka wuce ɗaukar kaya daga redi a jika irin ƙasashen waje su Dubai, kana yi oda kana kawowa kana sayarwa, kai ma ka ginu da kanka, amma sai gashi kullum kana taɓarar da kuɗi. Ya ce a hirɗinka ka bari. Bayan bawan Allah ne ya tahiya ta yi, ci yaron nan nashi ya yi su gum, ce kai, idan ban ɗauki wannan dukiya na taimaka ma talakawa da miskinai da marayu, ya ce wallahi na zalunci kaina. Na yi lokacin da ban da Allah ya bani. Ya ce wane da wane da wane da wane da wane da wane tare muka taso, amma kun ba su dan Allah ya zaɓe ni a cikinsu. Mai gidana wane da ni ne mai gidana, mai gida da shi ne mai gidana, yanzu ya na zama mai gida ne. Ya yi ta lisahowa, ya ce to da wane da wane da wane da wane da wane, na san a tarihi su ne masu kuɗin garin nan, yau wasu daga cikinsu sun mutu, wasu daga cikinsu suna nan ba arzikin. Ya ce ni ma sai na je gida guda biyu, ko dai in mutun in bar arzikin, ko kuma arzikin ya tahiya ta yaban. Daga nan ma lunkawa ya bisa ga abin da ya saba ciyarwa. To yanzu labarin da aka yi, shi mai gidan nashi ya koma karkashi ne, shi ne mai gidan. Haka har cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana samun marowata, kuma suna kwadaitar da junansu akan yin rowa. Suna faɗa ma wato ainihin waɗanda suke kyautar, waɗanda talaka ba za ku iya da su ba. In kun ka ce za ku ci gaba da taimaka musu, wallahi kuma za ku koma irinsu. To wannan abin zargi ne. Kuma waccan ɗabi'a ta rowa ita kadai ta isa Mutum ya je wuta jahannama saboda ita, to ballantana kuma ka haɗa biyu, kai marowacin kuma kana umartar mutane da su yi rowa. Allah Ubangiji ya kare mu. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, ma'ana suna ɓoye abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su na falala, wanda mun fassara muka ce akwai ilimi a ciki, akwai waɗanda suke ɓoye ilimin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su. Wasu inda ya kamata su tallata ilimin sai kaga suna rowa, wai don mi ba a taimaka musu ba, ba a ba su abin da suke buƙata na duniya. Wannan shi ma abin zargi ne, shi ma sifa ce ta Yahudawa. Don haka wato ainihin a yi iya ƙoƙari wajen nisantar waɗannan ɗabi'o'in waɗanda suke ainihin wato miyagu. Abinda ake so, abinda Ubangiji ya baka na falala, ka yi ƙoƙarin ɗauka kana bayar da shi ga mutane. Kamar yadda Allah ya ce, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli wa khairul lahum. Ko waɗanda suke rowa da abinda Allah ya ba su na falala, kada su ɗauka cewa wannan ruwa alkhairi ne gare su. Abinda ake buƙata wato su ɗauka su ciyar, su kuma kwaɗaitar da mutane su ainihin wato ciyar. Mawaƙa ma a wannan babin ba a bar su a baya ba, da damansu sun zargi ruwa, sun zargi marowata. Abu Atahiya yake cewa, innal bakhila wa in afada ginan latura alaihi makhayil al-faqr. Duk wanda an marowaci, ko da ya samu wadata, sai kaga alamomin talauci tare da shi. Saboda mi? Da wahala ya iya ɗauka ya ba kai ne abin da ya kamata, da wahala ya ɗauka ya ba iyali ne abin da ya kamata, matan ko yaya, to ballantana ku makwabta ko sauran dangi ko sauran waɗanda ake rayuwa a cikinsu. Shine ma'ana innal bakhila wa in afada ginan latura alaihi makhayil al-faqr. Kuma dukkan mutumin da yake da alamun kyauta, to ko da kaɗan ya samu za ku gane mai kyauta ne. Da haka dukkan wanda yake da kaɗan ɗin ya yi rowa, wai a tunanin shi sai ya samu mai yawan, to ko mai yawan ya samu ba zai yi kyautan ba. Saboda ita dukiya tana bayyana haƙiƙanin ɗan adam. Ana fahimta ko? Ba wai girka ɗan adam take ba, a haƙiƙanin ɗan adam take bayyanawa. In Allah ya ba mutum dukiya, nan za ya gano a dama yana da ɗabi'a kyauta, sai kaga yana bayarwa. In kuma ya bashi, a dama yana da ɗabi'ar ruwa, sai kaga yana riƙewa. Allah Ubangiji ya kare mu. Innal bakhila wa in afada ginan la tura alaihi makhayil faqr. Ibn Rumi yake cewa, yaqtaru Isa ala nafsihi wa laysa bibaqin wala khalidin, falau yastati'u lil taqtirihi tanaffasa min kharin wahidin. Akwai wani Isa yana mai zamba, yake ce mai shi Isa fa duk da kansa yana masa kwabro, ya ce wa laysa bibaqin wala khalidin, kuma wannan kwabron da yake ma kansa yake ma sauran jama'a bai zama dalilin da zai sa ya wanzu a cikin wannan rayuwa ta duniya ko kuma ya ainihin wato tabbata a ciki. Yace falau yastati'u li taqtirihi tanaffasa min kharin wahidin, saboda ruwa da ya kai, inda zai iyawa da ya liƙe hanci, kusurwa hanci ne guda, ya riƙa sheda da hanci guda. Saboda mi? Tsabagen ruwa, hatta da kansa yana mai ruwa, yana ganin ma iskan da yake bayarwa ɗayan hancin almubazzaranci ne. Jama'a, akwai marowata ba kamar wani bawan Allah, wani farfeso ne, kuma wallahi yana da babban albashi. Sai a kawo irin wannan takardar mai zane-zane, foolscap, ko za a yi rubutu, sai ce kai kai kar kai, ai rubutun da za ka yi baya da yawa, ya kamata ka raba ta gida huɗu. An fahimta ko? Sai mu yi rubutu da ɗaya daga cikin hudun, kashin uku sai a aje, yana yiwuwa wata buƙata ta zo nan gaba. Saboda mai tsananin ruwa, wannan takarda foolscap wadda ba za ta wuce naira 20 ba, amma ya hana a yi rubutu da ita daga ofis ɗin shi duka, sai dai mai a ɗauki kashi 1 bisa 3 nata ko bisa 4. Kaga irin wannan ai inda zai iya wato hana a numfashi a ɗayan hancinsa da ya taushe shi. Mutanabbi yake cewa man yunfiqi sa'ati fi jam'i malihi makhafata faqr falladhi fa'al faqru. Wanda mutumin da yake kashe kwanaki da watanni da shekaru domin ya tara dukiya, shi dai ya tara dukiya, kowa bai ba, ya ce makhafata faqri, yana yi ne don jin tsoron talauci, falladhi fa'al faqru, ya ce abin da ma yayi suna ne talauci. Wannan tsoron da ya kai ma talauci, shi ma me suna ne? Talauci. Wani daga ciki yake cewa adallun nasi asqahum lisanan wa aynan fil mulimmatil jisami. Yace wanda yafi kowa rowa daga cikin mutane Shine yake yafi kowa kyauta ta halshi. Marowaci yafi kowa surutu. Mai kuɗi ne yana da wadata, amma marowaci akwai gaisuwa. Alai sannunku, an tashi lafiya, akramakallah, sannunku. Wani sannunku ka ɗauka ka bayar mana. Ya fi kowa kyauta halshi. To in Allah ya baka, ba kyauta halshi ake so, me ake buƙata gare ka? Kyauta aljihu. Wanda daga cikin Larabawa, ko in ce ɗalibai Larabawa, wani mai kuɗi ya ce mai "Assalamu alaikum." Me ya ce mai? "Aminci Allah ya tabbata gare ka." Sai shi wannan ya ce "Uriduha malan." Wannan sallama ka aje, ka mai mai ita kuɗi ka bani. Ina uriduha malan, ba ana bari sallama ka, me ya kamata ka ɗauka? Ka ɗauki kuɗi ka bani, ya yi wannan sallama. Ya ce wa ainan, duk mutumin da yake da wadata amma kuma ga rowa, ya fi kowa idon gano haɗura. Yanzu zai ganin ma haɗari kuma zai baka labari, kya kaza yi kaza. Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Ce wa atanna lil kafirina azaban muhina. Allah ce mun yi tanadin azaba ta wulakanci waɗanda aka kafirai. Ibn Kasir ya ce wa qad hamala ba'd as-salaf hadhihi al-aya. Wasu daga cikin magabata sun ɗauki wannan aya ala bukhlil yahudi, akan rowar da Yahudawa suke yi, bi izharil ilmi alladhi indahum min sifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na rashin bayyana siffar annabi wadda take wurin su a cikin littafansu. Kasan Yahudawa suna da labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma tsaf, saboda sun karanta a cikin littafan da sun kai imani da shi. Kuma an ce musu wannan annabin ga inda zai bayyana, zai bayyana a wani wuri, za a haife shi a wani wuri mai yawan duwatsu, kuma zai hijira a wani wuri mai yawan itacen dabinnai. Shi yasa ma suka tashi daga sasannin duniya daban-daban suka je Madina, suka yi kaka gida da Khaibara, saboda akwai dabinnai a wurin. Saboda mi? Wannan annabin na ƙarshen zamani ya bayyana cikinsu. Sai ga shi an haife shi a Makka, a cikin ƙabilar da aka ɗauka wato ba kowa ba, marshiya daraja da kima, su ne Larabawa. Da wani lokacin Laraba ba a lissafawa da su a gaban Yahudawa. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin kabilar da ba ta Yahudu ba, shikenan sai suka ci gaba da hasada, suka ci gaba da kiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata siffa ta Annabi da ta zo a cikin littafansu sai su canza ta. Yuharifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Duk wata siffar da ta zo ta Annabi sai su canza ta. Shi yasa daga cikin su waɗanda kake jin an ce sun musulunta ba su da yawa. Duk lokacin da aka ce wanda ya musulunta daga cikin Yahudawa, sai ka ji ana faɗi Abdullahi ɗan Salam, Abdullahi ɗan Salam. Ba su da yawa, ba shi kadai ba ne, amma ba su da yawa waɗanda Allah yi wa arzikin musulunci, ba su da yawa. Shi ma sai da suka zalunce shi, suka ware shi, suka yi mai ƙazayi, duk da fa zaman shi babban mallamin su. Don da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya musulunta, sai yake ce mai, to mutanen mu suna da sharri, amma ina son in ɓoye, sai ka gayyato wasu daga cikinsu, ka tambaye su wane ne ni, za su baka amsa. Idan suka baka amsa, sai kuma ka sake tambaye su me za ku ce in ya musulunta. To haka ko aka yi, aka gayyato wata majmu'a ta Yahudawa, sai Annabi yake tambaye su a lokacin da Abdullahi dan Salamu yana ɓoye, me za ku ce dangane da Abdullahi dan Salam? Suka ce khairuna ibn khairuna, ai babba ne daga cikin mai alkhairi, kuma wanda ya gadon alkhairi, ai gidansu gidan albarka ne. Manzo Allah ya ji wannan ko matsayin Abdullahi dan Salamu ya bayyana. Sai ce to me za ku ce idan ya musulunta? Suka ce a'adahu Allah, Allah ya kare shi. Sai ya fito ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Suka ce sharruna Ibnu sharruna, mugu daga cikin mu kenan, wanda ya hito daga mugun gida. Ta Yahudawa ke. Don haka duk wata siffa ta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ta zo cikin littafansu, sai suka yi ruwata, sai suka ɓoye ta. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan aya tana magana ne dangane da rowar da Yahudawa suka yi na ƙin bayyana siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta zo a cikin littafansu. Sai malam yake cewa Wala shakka anna al-ayata muhtamilatun lidhalik. Ayan nan tana iya ɗaukar wannan fassara da muka yi. Sai ce wa zahiru, amma magana da ta fitowa a hili, anna siyaqa fil bukhl bil mal, wannan aya tana magana ne dangane da waɗanda Allah ya ba dukiya amma kuma suna ruwa. Wa in kana al bukhl bil ilmi dakhilan fi dhalik, ko da yake ita ma ruwan ilimi tana shiga cikin wannan, bi tariqil aula, ta hanyar da ta dace. Haka ya ƴan uwa, wannan aya dai tana shiryar da mu akan cewa mu nisanci mummunan ɗabi'a ta ruwa, domin Allah ya zargi maruwata. Ce alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa atadna lil kafirina azaban alima. Don haka ruwa mummunan ɗabi'a ce, kuma ɗabi'a ce wadda ya kamata a ce duk mabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nisance ta. Babba alamar da za ka sanin kai waye dangane da ruwa ko akasinta, ka saurari menene al'ummar da suke kake rayuwa a ciki suke faɗa maka. Idan ka ji ana cewa kai maruwaci ne, to kada ka tsaya faɗa da mutane, kai tabbas kai maruwaci ne. Da zaran al'umma ta yi ittifaki akan cewa wani maruwaci ne, to kaka tsaya da faɗa da mutane ka ce ai kaza ne, ai ba su godiya. A'a, maruwacin ne, marowacin ne kai. Kuma lokacin da ake magana dangane da a ciyar, kar ka ɗauka ana magana ne dangane da su alhaji wane, yan kasuwa wane. A kai ɗin ma ana iya gane marowaci kake da ɗan abin da kake samu. Don me? Don ba mutumin da baya da talaka ne, kowane yana da mabukaci ne. Don haka ɗan abin da kake samu da shi ɗin za ka gwada cewa kana da kyauta ko kana da ruwa. Wancan ya je ya yo kasuwa ya samu 100,000, ya ɗauki 10,000 ya bayar, kaga ya zama mai kyauta. Kai ko ka je kasuwa ka samu ₦1,000, ka ajiye abinka baka ba kowa ba, kai ma mai sunanka? Marowaci. Aka yan uwa, mu iya ƙoƙarin mu wajen nisantar wannan mummunan ɗabi'a ta ruwa. Ana nuna min lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Sai tambayoyin mu insha Allah.